Ƙasar Nijar, gwamnati mai albarka ta Général d'Armée Abdurrahman Tchiani za ta hita daga cikin kotu na ƙasa da ƙasa, wanda wannan kotu kotu ne na zalunci, kotu ne irin wanda aka kai irin su Laurent Gbagbo da sauran shugabanni waɗanda ake son a yi ma mulkin mallaka na ƙarhi da ƙarhi. Kotu ce ta mulkin mallaka wadda ake ce ma CPI. Wannan kotu tana cilasta ma ƙasashen Afirka da wasu ƙasashe waɗanda aka hiya ƙarhi a zo a kai su can domin a tozarta su idanun duniya. Wanda daga cikin wannan kotu ta ƙasa da ƙasa wadda ake ce ma CPI, an kai rahoton cewa wasu mayya-mayyan sojoji na ƙasar Amerika da suka yi kishin kiyashi a ƙasar Iraki, wanda an kai sunayensu, amma ƙasar Amerika ta ce ba da ita ake labari ba. Sannan in kuka diba kuka gani, ƙasar Israel, Benjamin Netanyahu, akwai sunan shi can bisa ga kotu na ƙasa da ƙasa, amma sun ce su ko a kansu. Idan kuka diba kuka gani, Sarkozy yana da tuguma bisa ga kotun ƙasa da ƙasa, amma aka yi birjit da wannan kotun ƙasa da ƙasa CPI. Ina take yi ma mulkin mallaka? Shine ga ƙasashen Afirka da kuma sauran ƙasashe waɗanda ake ma mulkin mallaka. Shugaban ƙasar mai daraja Janar d'Armée Abdurrahman Tchiani ya iza letter ne zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya ga Antonio Guterres da cewa ƙasar Nijar tana shirye da ta hita daga cikin wannan kotu ta zalunci. Wanda shugaban ƙasar mai daraja Janar d'Armée Abdurrahman Tchiani ya ce za ce kotu ta AES, wanda duk wani mugun laihi za a kai mutum can kotu na AES. Mutane na magana akan sakin Muhammad Sala da wancan ɓangaren soja suka yi. Muhammad Sala na farko dai ba ɗan Nijar ba ne ba yanzu, saboda ai retirer nationalité ne. Sannan mutanen da suke ta cece kuce game da sakin waɗannan bayan Allah mutum 19 'yan ƙasar Libya da suka shiga cikin ƙasar Nijar ba tare da ƙa'ida ba, a kama su, wanda Nijar ta yi nazari lokacin da Haftar ya ce a bada su gare shi, sai Nijar ta yi nazari cikin tunani na ƙwarai, wanda kun san Majalisar Ɗinkin Duniya inda ta raida da su, su ne shugabanni, su ne Tripoli, gwamnati Tripoli. To sai aka miƙo su ga gwamnati Tripoli, wanda ko ina aka je Nijar ta yi daidai, saboda Nijar ta bi ƙa'ida na ƙasa da ƙasa. Ganin haka sai shi wancan yi zuciya ya saki Muhammad Sala. Sakin Muhammad Sala mu ba wani abu ne ba a gare mu, cuta ma kanku ne kuka yi, saboda a cikin ƙasar ku yake. Kake ku kawo Muhammad Sala, shekarar shi nawa a cikin wannan daji? Mi yayi? Wani irin abu yi? Kuma sannan Muhammad Sala ba ɗan Nijar ne ba, an yi retirer nationalité ne. Yan uwa, mu ci gaba da yi mu ƙasa mu fata na alkhairi. Allah ya ba mu zaman lafiya. Shugabannin ƙasa masu albarka na CNSP, Allah ya ja zamanin ku. Maluma, a ci gaba da alƙunutar da ake yi, a ci gaba da addu'o'i. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya haɗa kawunan mu 'yan Nijar. Amin ya hayya qayyum.
Mutane da dama sun mini magana da jibta ya zan yi na buɗe mai Nita, ko kuma masu tambaya ta na jibta ya zan yi na cire carte mai carte Visa. To cire carte Visa dai abu ne mai sauƙi, kuma ana cire ta akan kuɗi CFA 5000 francs CFA. Ina ga ta Ecobank ce. Na farko za ka shiga, in kama application kinka mise à jour, za ka shigo cikin tableau kamar za ka tura kuɗi. To ƙasa inda aka yi ake yi da dai sauran abubuwa, akwai inda aka rubuta Visa, tsakiyansu guda biyar ne ƙasa, akwai inda aka rubuta Visa, sai ka shiga na farko kamar yadda kuke gani ga tableau suna. In ka shiga étape 1, ka shiga abin ga na biyu, sai ka sa sunan carte inda za ka yi sunan ka, kamar misali in sa sunana Najib Amadu, sai in zo Niger ta rige ta hau. Na uku kuma sai ka sa ƙasan ne région kin da kake a cikin Niger, sai ka wuce. Bayan ka wuce za ta buɗo ka. Misali za ka shigo cikin Play Store kinka, ka rubuta Nita, sai ka yi mise à jour inta Nita gata, sai ka zo ka yi mise à jour haka. Bayan na yi mise à jour, in kana da réseau mai ƙarfi bai ɗaukar lokaci. To gashi dai haka mun yi mise à jour, za mu shiga ouvrir. Bayan ta buɗo maka haka, sai ka zo ka danna nan tsakiya inda aka rubuta Visa.
Bayan ka danna Visa, sai ka zo ka danna wanga wurin, wanga plus ɗin, sai ka zo ka zaɓi carte inda kake so ka siya. Ni bari in ɗauki physique wagga, sai in danna physique, gata nan. Sai ka zo ka sa sunan address email ɗinka da kuma region kin da kake. Yanzu misali ni region kina Maradi, address email dai bari in sa. Yanzu na riga na sa address email ina, sai ka danna nan. Bayan nan sai ka danna ka yi accept, sai ka danna haka. Gashi za ta buɗo mini haka, sai in danna nan, sai in sa mot de passe na haka. Shikenan, idan ka yi haka ka cire carte Visa. Ni nan kuɗi na ba su kai ba da zan cire carte Visa da gawai. Ina fatan dai kun gamsu da wannan bayani. Menene ra'ayinku? Mu haɗu ku a comment section. Bari a wancan account kina zan gwada muku hanyar da za ku bi ku buɗe créer compte na mai. A Jamhuriyar Niger kuma, a birnin Agadas, an ɗage wata sallah da ake yi duk shekara mai suna Sallar Biyano. Wannan dai al'ada ce da al'ummar jihar Agadas, musamman ma buzaye, ke yin ta a duk shekara, amma dai an ce an ɗage ta, to ba a sa ranar da za a yi ta ba. Sakamakon wannan abin da aka abin ga cewa barazana ga tsaron ƙasa, a hali yanzu dai an ɗage wannan. Kwamitin da ke tsare-tsaren wannan bikin na duk shekara shine ya sanar da cewa an ɗage shi. Shin menene yasa aka ɗage wannan taron da ake yi duk shekara? Ko kuwa idan ba ku manta ba, a kwanaki an fara cece kuce akan wannan sallar Biyano tare da wani malami a jihar Agadas, har ta kai aka ciro ma malam convocation, aka tafi da shi commissariat. A halin yanzu dai wannan na ɗaya daga cikin abin makasudin da ya sa aka ɗage wannan shari'a. Amma dai sanarwa official ta ce sanarwar da aka fidda ya nuna da cewa an ɗage wannan abu ne sabida matsalar tsaro da dai sauran wasu abubuwa. Zai iya zamo barazana ga tsaron ƙasa, shi yasa aka ɗage wannan. Shin ku menene ra'ayinku? Menene musabbabin ɗaga Biyano? Idan kun sani, mu haɗu ku a comment. Bari in faɗa muku ma'anar waɗanga kartocin guda biyu: carte Visa virtuelle da kuma carte Visa physique da Nita Transfert d'Argent za su fiddo a halin yanzu. Za mu fara muku bayani akan carte Visa me ake cewa virtuelle. Ita ta online ce. Kamar misali, za ka iya sayan coins saman TikTok ka ba da cadeau, ko kuma za ka iya sayan wasu kayayyaki irin a ƙasashen waje, irin ƙasa makwabciya, misali ƙasashe makwabta ko kuma can wasu ƙasashe dai, ka tura kuɗin ka take yanke, kana zaunan ka za a kawo maka. Ma'ana dai za ka iya amfani da carte virtuelle wajen odan kayan ka a wani wuri. Ita kuma carte Visa physique kuma, kamar yadda za ka iya cire kuɗi a hannu irin na ATM, irin na Opay, irin da misali na Opay ko kuma First Bank, kamar wani banki ne, to za ka iya tafiya ka cire kuɗinka kowace ƙasa kake a duniya in dai har kana da shi. Wannan shine ATM ake na cire kuɗi kenan. A duk banki kuma za ka iya cire kuɗi, duk banki da akwai shi. Wannan shine kaɗan daga cikin bayani na carte virtuelle da kuma carte physique na ATM na kamfanin Nita Transfer d'Argent suka fiddo. Shin wani abu ne ya burge ku tsakanin carte Visa virtuelle da kuma carte Visa physique da kuma tura sayan ticket-ticket na kamfanin Rimbo, Salim, STM? Daga cikin waɗannan abin da Nita ta fiddo, wani abu ne ya fi burge ku? Kuma idan mutane na da tambaya, mu haɗa ku a comment section ko mu tambaya. Amma fa ni fa ban da ba ni buɗa muku compte mai Nita, sai dai ku sa a buɗa muku, ko kuma ku jawo application cikin Play Store ku buɗa da kanku, ku yi aiki da abin gayanku, ku tura maka wani carte d'identité ku gida ya je muku rijista. Amma ni ba ni ke yi ba. Yawa, dan kawai su tambaye ni, ni ba ni ke buɗa ba. Allah ya samu.